أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan lokaci shine sirrin dafa'i da mayu kuma da jinno. Inda kana fama da waɗannan abubuwan, idan ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka samu dafa'i sosai, domin idan an jefe ka, insha Allah da yardan Allah jifa ba zai kama ka ba, ba zai tasiri ba. Kuma in dai kana fama da mayu, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin, in Allah ya so yadda sai sun rabu da kai. Kuma haka ma in dai kana fama da jinno, idan jinno suna damunka, da Allah ka yi ƙoƙari ka ringa amfani da wannan sirrin, in Allah ya so yadda Allah zai baka nasara a kansu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun tsitsikin tsamiya, tsitsikin tsamiya, sannan sai a samu aliki. Aliki shine kamar alama yake haka. Na'am. Idan aka samu, za a gan shi fari tas. Na'am. Idan aka samu aliki, sannan sai a samu tsitsikin ƙawari, tsitsikin ƙawari. Waɗannan abubuwa guda uku nan shine ake dake su, a dake su tare. Idan aka gama dake su, sai a tankaɗe su, garin ake buƙata. Idan an tankaɗe su, sai a zuba garin, a zuba shi a cikin wani leda ko wani takarda ko a cikin wani roba haka. Na'am, sai a haɗa nashi, sannan sai a fara wannan rubutu. Ana rubuta wannan ayar kafa 41. Wannan ayan ita ce wa bismillahir rahmanir rahim, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. A wajen ake tsayawa, kafa 41. Sannan sai a rubuta Suratul Falak kafa uku, Suratul Nas kafa uku. Sai a ringa yi maka wannan rubutun. Idan aka yi maka wannan rubutun, sai ka diba wannan garin da ka ɗakin nan, sai ka diba, sai ka barbaɗa a cikin wannan rubutun. Idan ka barbaɗa, sai ka sha, sai ka ɗan rage kaɗan, sai ka shafa jikinka. Haka za ka ringa yi kullum, sai ka yi wannan rubutun, sai ka yi haka har tsohon kwana 7, har tsohon kwana 7 sai ka yi haka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, in dai kana fama da waɗannan abubuwa, ko mayu ko jinno, insha Allahu sai Allah ya yaye maka waɗannan matsalolin. Kuma za ka ƙara samun dafa, idan aka jifan ka ba zai tasiri a jikinka ba. Amma ga waɗanda ba za su iya yin rubutu ba, ko kana garin da ba abubuwan da ake yin rubutu da shi, za ka iya tofa wannan ayan a cikin ruwa. Idan ka karanta kafa ɗaya, sai ka tofa a ruwa. Haka za ka karanta kafa 41, sannan sai ka zo ka tofa Suratul Falaki kafa uku a cikin ruwa, sai ka tofa Suratul Nas kafa uku. Kana yi kana tofa, sai ka barbaɗa garin nan, sai ka sha, ka shafa jikinka. In Allah ya so yadda, sai ka samu kariya daga Allah. Kuma in kana fama da matsalan jinnu ko mayu, in Allah ya so yadda sai sun rabu da kai biznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Da Allah jama'a a yi ƙoƙari a riƙe shi. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abu da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.